Za su ci gaba da tunatar da mu saduwarmu da Allah. Kuma yadda aka zo wurin nan lafiya, Allah ka ba da ikon tashi lafiya. Wannan gari na Dutsen Ma, Allah ya ƙara mai albarka. Wannan unguwa, Allah ya ƙara mata zaman lafiya da ɗaukaka da albarka. Allah ya kare mu daga dukkan sheri ƙarami da babba. Sanadiyar karanta Ƙur'anin nan da ake, Allah ka sanya a gudu tare a tsira tare. Allah ka sanya wahalar da ake sha a duniyar nan iyakata kenan. A can wurin Allah ka yi mana sakamako da gidan aljanna. A karmaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. صدق الله العظيم.
Allah saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmai na wannan gari na Dutsen Ma a cikin wannan unguwa ta Hayin Gada wadda ake kira da suna Hayin Gada unguwa Arewa, mune muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Allah da son sa da yardarsa ya ba mu dama ta sake zuwa ƙofa gidan ɗan uwanmu na imani, shine Malam Zakariya, domin taya shi murna da Alƙur'ani ta ƙaruwa haihuwa da Allah ya bashi. Muna fatan wannan yarinya Allah sa mata albarka, ita ma mai jegon Allah ƙara mata lafiya, shi kuma Allah ka ƙara mashi wadatar hili da ta zuci albarkan Alƙur'ani. To in ba mu manta bai, Lahadi wanda ya daidai da 25 ga watan 10 shekara ta 2020 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa, za mu ci gaba da karanta littafin Allah, shi ne Alƙur'ani, mu tunatar da kanmu saduwanmu da mahalicinmu shi ne Allah, domin duk mutumin da ke raye yana bisa hanya ta tafiya lafiya. To wanda ke da tafiya gaba ne ya kamata yi guzuri. Jibi tahiyar Makka, tsawon lokaci za ka ɗauka kana guzuri. Tafiya ce wadda ake sa ran dawowa. Ka auna duk inda za ka. Bahaushe ya ce ba a neman kare ranar farauta. Guzuri kake yi kafin lokacin tafiya ya zo. To balle wannan tafiya ta lakira wanda duk hikima ka, duk dabara ka, duk azancinka sai ka ce lafiya. Don haka shi ya kamata mu shirya ma wannan tafiya da ke gabanmu. Shi sa Allah ce idza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة.
Allah ya ce lokacin da mai afkuwa ta abku, ita ce tashin kiyama. Kan mu manta jama'a, za a kashe mu, sannan za a tada mu, a tsaye da mu gaban Allah, a ba mu labarin irin aikin da muka aikata.
To shine Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a, idan mai akuwa ta ako ita ce tashin kiyama. Yaya?
ليس لوقعتها كاذبة.
Allah ya ce wani mai ƙaryatawa, kazibatun, wani mai ƙaryatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai zamo zai ƙaryata da ita ranar tashin kiyama ba. Don haka ya al'umma, in kiyama ta tsaya duk ƙaryatawan mai ƙaryatawa bai isa ya ce ranar ba ita ba ce. Ya sufa ranar take?
خافضة رافعة.
Kaji ita ranar kiyama kafidatun, Allah ya ce mai ƙasƙanta wasu mutanen ce, wanda kake ganin mai kima ne nan duniya, mai daraja ne, in zai je wuri sai an yi sati ana gangami, mai girmawa na zai ta jiha kaza ko gari kaza ko ƙasa kaza, in zai hau mota sai an buɗe duk abin da zai yi, in kewaye za a yi sai an riƙa mai buta saboda matsayin da Allah ya bashi na duniya. To Allah madaukakin sarki ce ita siffar ranar kiyama rana ce wadda ke kaskantar da wasu mutanen wanda ake ganin kimarsu a duniya. Allah ce rafi'a kuma mai ɗaukaka darajar wasu mutanen ne wadda ake ga su ba wasu ba ne a duniya. Ana ganin su kaskantattu ne, ashe su ne mutanen da Allah ke so, su ne mutanen da za su daraja lafiya. Don haka ya al'umma, mu ji tsoron Allah mu gyara aikin. Wannan hauragiya ta duniya kada mu biye mata, domin duk wannan buge-bugen da ake sai mun gama su mun koma ga Allah. Kuma akwai haɗari ka te ga Allah bai bai, ba ƙaramin haɗari ba, domin tahiya ce wadda in an yi ta ba a dawowa a gyara aiki. Allah kai ma kira da imani. Allah ce to siffar ranar kiyama tana kaskantar da darajar wasu, tana ɗaukaka darajar wasu. Allah ka samu na cikin waɗanda za a ɗaga darajar su. Yaya?
إذا رجت الأرض رجا.
Allah ya ce lokacin da wato muka niƙe ƙasa niƙewa. Yaya?
وبست الجبال بسا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce aka sheƙar da dutse sheƙarwa. Duk irin yadda ka ga dutse da girma, to ranar tashin kiyama Allah ce za a niƙe dutse a sheƙar da shi sheƙarwa. Yaya?
فكانت هباء منبثا.
Allah ya ce dutse zai kasance kamar ƙura abin sheƙarwa, kamar lokacin iska yana yin yamma a ɗebi turɓuwa a watsa, kaga iskar zai ɗaiɗaitar da ita ka rasa ma inda aka kai ƙasai. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce dutse ya kasance ƙura abin sheƙarwa. Yaya?
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Allah ya ce wa kuntum azwajan salasa, kuka kasance nau'i uku. Kaji za a kasa mutanen duniya kashi uku ran nan. Yaya?
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Allah ya ce fa ashabul maimana, akwai waɗanda za a ba wa littafin aiki hannun dama. Allah ka samu su ne kashi na farko kenan. Ma ashabul maimana, ya abin da ya faranta ran wanda aka ba littafi hannun dama. Yaya?
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Allah ya ce wa ashabul mash'ama, sai kuma waɗanda aka ba littafin aiki hannun hagu, su ne kafirai. Ya ce ma ashabul mash'ama, ya abin da ya bakanta ran wanda aka ba littafin aiki hannun hagu. Yaya?
والسابقون السابقون.
Ka ji kashi na uku, wasabiquna sabiquna. Allah ya ce masu tsere sun tsere, shine masu rigaye sun yi rigaye. Yaya?
أولئك المقربون.
Allah ya ce ulaika al-muqarrabuna, waɗancan su ne na kusa da Allah. Allahu akbar. Ka ji al-muqarrabuna, waɗancan su ne na kusa da Allah. Yaya?
في جنات النعيم.
Ka ji fi jannatin na'im, suna cikin aljanna ne maran. Yaya?
ثلة من الأولين.
Allah ya ce sabiquna sabiquna ɗin nan sullatun min al-awwalina, da yawa aka same su cikin mutanen farko. A lura da kyau.
Don haka su sabiquna sabiquna da yawa aka same su cikin mutanen farko. Yaya?
وقليل من الآخرين.
Kaji su sabiquna sabiquna ɗin nan wa qalilun yan kaɗan ne za a same su min al-akhirin daga cikin mutanen ƙarshen duniya. Kaji yaya?
على سرر موضونة.
Allah ya ce su sabiquna sabiquna ɗin nan dama sura biyu ta maganar a yadda za a raba aljanna bayi, domin waɗanda Allah ya yarda da su akwai sabiquna sabiquna su ne tashin farko. To ita wannan sura da muke karantawa aljanna su ta fara bayani. Surar da ta gabata kuma ta fara bayanan aljanna ashabul yamin. To shine Allah madaukakin sarki ya ce suna kan gadaje mauduna wanda aka sassaƙa gadajen, gadan na saƙa ne. Kaji yaya?
متكئين عليها متقابلين.
Muttaki'ina alaiha suna kishingida akan gadajen su na aljanna, gadan saƙa. Mutaqabilina suna fuskantar junansu. Yaya?
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Kaji a ƙa'idar ɗan adam yana son yaro ƙarami. Don yanzu in kana da yaro ɗan shekara 1, 2, 3, har 4, in ya zo wurinka daɗi kake ji. Ƙarshe in za ka hito waje ma kana iya jawo hannun shi ku hito tare. In ka ga ɗan wani abu na sha'awa ka sai mashi. Amma da ya kai shekara 7 abin da ya sama kuma shi kenan. Ya zama aboki. To don haka aljanna ba a haihuwa, matan aljanna Allah ya alƙawarin ba su haihuwa, ba sa jinin al'ada balle na biki. To shi kuma ɗan adam yana da ra'ayin yaro ƙarami. To shi sa aka ce ya ɗufu alaihim suna kewayawa ga 'yan aljanna su waye wulidanun mukalladuna, yara ƙanana wanda aka dawwamar da su akan siffarsu, suna nan yadda suke da ƙanƙanta yadda suke burge ka, kake sha'awarsu, to za a basu da wannan siffai ba su ƙara girma. Yaya?
بأكواب وأباريق.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bi akwabin ga kuma kofuffuka wa abarik, wato masu marƙa. Akwai kofuffuka masu marƙa wanda za a ba muminai. Yaya?
وكأس من معين.
Allah ya ce da kuma wani kofin wanda bai da marƙa. Allah ya ce min ma'inin daga maremar ruwa ke ciki. Kaji ruwan giya ke cikin wannan kofi mara marƙa. Yaya?
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Allah ya ce la yusaddauna anha. Allah madaukakin sarki ya ce giyar aljanna ba ta sa muminai ciwon kai, wala yunzafun kuma ba ta shanye masu jini. Kaji ashe giyar duniya ana zarginta da tana sa larurori iri-iri, kuma in ka cika shanta za ta tsotse ma jini. To Allah madaukakin sarki ce giyar aljanna ba ta sa muminai ciwon kai kuma ba ta shanye masu jini. Yaya?
وفاكهة مما يتخيرون.
Wa fakihatin ga kayan marmari iri-iri mimma ya takayyaru na sai abin da suke zaɓi shi ake ba su. Allah ka sada mu da ni'imarka. Yaya?
ولحم طير مما يشتهون.
Kaji in nama kake buƙata, Allah madaukakin sarki ya ce ga naman tsuntsu. Kaji ko duniya naman tsuntsu yana da daɗin ci, musamman 'yan shida da sauransu. To Allah madaukakin sarki ya ce ga naman tsuntsu. Allah madaukakin sarki ya ce mai ma ya taho da sai abin da suke sha'awa shi za a ba su. Yaya?
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Allah ya ce ga 'yan mata masu manyan idanuwa. Kaji ‘yan mata masu manyan idanuwa, in mace ke ɗauka hankalinka nan duniya ta raba ka da Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga ‘yan mata masu manyan idanuwa, kuma Allah ya shaide su masu ɗa'a ne masu kunya ne, ba da za su ɓata maka rai. Macen duniya ka duk yadda kuke daɗi da ita wata ran Sai ka ji wanda ya ma hanya ma ka aure ta baka buƙata ce. Koko. To Allah Maɗaukakin sarki ce ga ‘yan mata masu manyan idanuwa ka amfani lu'ulu'il makanun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kai ka ce lu'ulu'i ne cikin kwafsatai saboda kyansu ba wanda ya taɓa ganin su. Yaya?
جزاء بما كانوا يعملون.
Ka ji duk wannan ni'ima da jin daɗi da kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah ce jaza'an ai sakamako ne bima kanu ya amaluna game da abin da suke aikatawa na daidai. Ashe ya ku ɗan uwana, aljanna ba ta samuwa haka kawai da ruwa sai kuka. Duk mai son aljanna ya tashi tsaye ma Allah aiki. Ka riƙa sallah kan lokacinta, ka riƙa karanta alƙur'ani, kana karatun baki, kana fasara, kana karantar da matanka da 'ya'yanka, kuma kana aiki da alƙur'ani. Ka riƙa tashi cikin dare, ka yi nafilfili, ka karanta alƙur'ani. Ka ji duk wannan ni'ima da aka lissafa da jin daɗi, Allah ce jaza'an sakamako ne bima kanu ya amalu na sababi abin da suke aikata na daidai. Yaya?
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
La yasma'una fiha lagawan, ba sa jin wata magana banza a cikin aljanna. Nan duniya duk kimar ka in wani ya tafko wata magana dole ka ji baka ji daɗi ba, ko ya tafka ashar gabanka duk kimarka, ko ya wata mummunan magana mara daɗi. To Allah ce su yan aljanna ba sa jin wata yasasshiyar magana wala ta'sima, kuma ba su jin sun saba ma Allah. Nan duniya duk imanin ka in kai wani abun sai ka ji ai ka saki layi. To Allah madaukakin sarki ce ba su jin magana banza kuma ba su jin sun saba ma Allah. Yaya?
إلا قيلا سلاما سلاما.
Kaji illa qilan salaman salama, sai dai su ji ana cewa aminci aminci. Kaji iya abin da za su riƙa ji, aminci aminci. Yaya?
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Kaji mun yi bayanin aljanna sabiquna sabiquna. Dama farkon sura an kasa mutanen duniya kashi uku. To mun yi bayanin kashi ɗaya irin ni'imar da za su samu ranar tashin kiyama. Allah ya ce wa ashabul yamin, sai waɗanda aka ba littafin aiki hannun dama. Ma ashabul yamin, ya abin da ya faranta ran wanda aka ba littafin aiki hannun dama. Yaya?
في سدر مكضود.
Kaji Allah Maɗaukakin sarki ce fi sidirin suna cikin, kaji suna cikin wata magarya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce makdud, wadda take yawan yaya, wadda ba ta da kaya. Yaya?
وطلح منضود.
Allah ya ce ga kuma ayaba wadda take mai yawan yaya kowane lokaci, ba sanda za ka nemi yayan ce ba su. Yaya?
وظل ممدود.
Allah ya ce wa zillin, ga kuma inuwa mamdud, mai kakka inuwa wadda ba ta gushewa. Yaya?
وماء مسكوب.
Wa ma'in, ga kuma ruwa masku, tataccen ruwa wanda bai da matsala. Yaya?
وفاكهة كثيرة.
Allah ya ce wa fakihatin kasira, ga kuma kayan marmari masu yawa a cikin aljanna sabiquna sabiquna. Yaya?
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Ashabul yamin kai. Cikin aljanna ashabul yamin wanda aka ba wa littafin aiki hannun dama. Allah madaukakin sarki ce la maqadu'atin, wannan ni'ima ta aljanna ba ta yankewa. Babu lokacin da za ka nemi wani abu a ce ba lokacin shi ba. Nan duniya in kana marmarin wani abun ana cewa ba lokacin shi ba ne, ya wuce. Wani abun ba a samun shi sai da damuna, wani abun sai da kaka, wani abun sai da bazara ake samun shi. To Allah ce eh la maqdu'atin, jin daɗin aljanna bai yankewa, wala mamnu'a, kuma ba a hana 'yan aljanna wannan abu. Ba abin da zaka nema a aljanna a hana ka. Yaya?
وفرش مرفوعة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga shinhiɗu kuma shinhiɗin maɗaukaka ne. Yaya?
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا.
Allah ce inna ansha'nahunna insha'a, lalle mu ne muka kage su kaga, su ɗan matan aljanna.
Allah ya ce faja'alnahunna abkara, kuma muka sanya su tsaran juna ne, ba muka sanya su ƴan mata ne ba jawarawa ba. Kaji ƴan mata ne za a ba mu'minai, ba jawarawa ba. Yaya?
عربا أترابا.
Kaji Allah Maɗaukakin sarki ya ce uruban masu yawan son mazajensu ne. Atraba kuma tsaran juna ne, ba wadda ta girma wata. Yaya?
لأصحاب اليمين.
Allah ya ce duk wannan ni'ima da jin daɗi da ashabil yamin, Allah ya ce an tanaje su ne don waɗanda aka ba littafin aiki hannun dama. Allah ka samu na cikin su. Allah ka sa a samu ko daga cikin ashabul yamin. Ko ba a samu kasan harkon ba aka samu na biyu, ai an yaga. Ko to Allah samu dace. Yaya?
ثلة من الأولين.
Allah ya ce su ashabul yamin ɗin nan sullatun min al-awwalin, da yawa aka same su cikin mutanen farko. Yaya?
وثلة من الآخرين.
Allah ya ce wa sullatun, kuma da yawa za a same su min al-akhirin, daga cikin mutanen ƙarshen duniya. Yaya?
وأصحاب الشمال.
Allah ya ce sai waɗanda aka ba wa littafin aiki hannun hagu, Allah ka samu cikin su. Yaya?
ما أصحاب الشمال.
Allah ya ce ma ashabu shimal, ya abun da ya bakanta ran wanda aka ba littafin aiki hannun hagu. Yaya?
في سموم وحميم.
Allah ce fi samumin, suna cikin dahiran nan, wa hamimin, da kuma ruwan zafi. Allah shi kare. Yaya?
وظل من يحموم.
Allah ya ce wa zillin, da kuma wata irin inuwa, min ya hamum, Allah ya ce ta hayaki ce inuwa. Kai ka san inuwa hayaki ba inuwa kirki ba ce, ko kauri ya ishi mutum, balle bala'in da ke ciki, ko hayakin duniya. Lura in wuri akwai hayaki ba za ka ji daɗin zama wurin ba, idan ka zai ta ruwa. To Allah Maɗaukakin sarki ce ga inuwa ta hayaki, Allah shi kare. Yaya?
لا بارد ولا كريم.
Ka ji duk wanda ka gani cikin wannan inuwa, la baridin, babu sanyi cikin inuwa, wala karimin, kuma babu mutunci. Duk kaji ba sanyi ba mutunci, kaga abu ya lalace. Don haka ya al'umma, duk mai cewa za a kai shi wuta a hiddo shi, wallahi ban taɓa ganin mai wauta irinsa ba. Wauta ta kai wauta. Ka ji duk mutumin da aka sa cikin wannan inuwa ta hayaki, Allah ya ce labarin babu sanyi, wala karimin, kuma babu mutunci. Duk wanda ka gani cikin wannan inuwa ba mutumin ƙwarai ba. Yaya?
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Innahum, lalle su, kanu qabla zalika, sun kasance gabanin wannan rana a nan duniya, mutrafin, waɗanda aka ni'imta ne. Nan duniya sun sheke aisu, sun kashe kwaye, sun yadda suke so. Don haka duk mutumin da ya sheke aya ce duniya ya kashe kwaye, to kaji halin da abu zai kai shi. Ka auna jin daɗin nan na duniya takaitaccen lokaci. Duk inda ka shekara 50 kana jin daɗi, to sauran shekarun sai dai a ƙara su da maleji. Ko in shekaru suka yi tsawo, jin ka sai ya ragu, ganin ka sai ya ragu, tafiya ta gagare ka. In mace ke ruɗa ka, baka iya mata komai wannan lokacin. Allah shi kare. Don haka ya al'umma, bai kamata mu biye ma duniya ba mu rasa jin daɗi wanda yake da dawwamamme. Yaya?
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Kaji wa kanu sirruna, sun kasance suna zarcewa, alal hinsul azim, akan saɓon Allah wanda yake mai girma. Duk wani babban laifi ba su gudu ne. Ka auna rayuwar wani, duk manyan laifukan nan da Allah ya hana ba wanda bai. Kuma saboda raguwar dabara ya saki baki kamar aljihun gaba, jira yake kiyama ta tsaya ce aljanna, saboda yana sallah. To ita sallah ta hana abubuwa da yawa.
Laysa albirru.
Ai ita sallai akwai sharuɗa, in ba su cika ba ko kai sallai Allah bai santa. Yace laysal birru.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Mu bashi guda guda. Allah ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Allah ya ce ba ku bi Allah ba dan kun yi sallah, shakwar kenan.
Don haka dan kayi alwala ka shiga masallaci kayi sallah, Allah ce baka ba Allah ba. Me gan Allah?
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر.
Kaji walakin birru, abin da ke bin Allah, man amana billahi. Tashin farko sai ka yarda da Allah. Yadda da Allah shine ka yarda da Allah shi zai azama rashin lafiya, shi zai yaye ma. Shi ke baka samu, shi ke ansha samu. Wannan shi ake cewa yadda da Allah, shine tauhidi. Duk abin da ya same ka ka san daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka samu ka tabbatar da daga Allah ne. Ka tabbatar da duk duniya ba wanda zai iya hana ka samu wani abu na jin daɗi in Allah so ka same shi. Ka san kuma duk duniya ba mai iya azama wata wahala. Shine tauhidi. To shine Allah ce abin da ake ce ma bin Allah shine wanda ya imani da Allah wa yawmil akhir da ranar tashin kiyama. Yaya?
والملائكة.
Kaji abu na uku, wal mala'ikati, sannan yayi imani da mala'ikun Allah. Kaji in kana son Allah ya yarda da kai sai ka yarda cewa mala'iku bayi ne na Allah. Yaya? Ka yarda akwai su duk da baka gan su ba.
Gaskiya ne.
Kaga ai baka taba ganin aljanna ba, amma ka yarda akwai ta. Baka taba ganin wuta ba, amma ka yarda cewa akwai wuta.
Haka lahira.
Haka lahira, labari ka ji ka yarda. Shi kanshi Allah baka gan shi ba, amma ka yarda shi ya yi ka, kuma ka yarda shi zai kashe ka. Abu na biyar.
والملائكة والكتاب والنبيين.
Kaji sai ka yarda da mala'ikun Allah. Wal kitabi, ka yi imani da littattafan Allah duka waɗanda ya sabkar. Wannan bi'ina, sannan sai ka yarda da annabawan Allah duka. Mataki na bakwai.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى.
Sannan wa atal mala ala hubbi, sannan sai ya ba da dukiya ta yi bisa yana son dukiya. Ashe in kana son kai sadaka Allah ya yarda da ita sai abin da kake so. Kaji wa atal mala ala hubbi, ya ba da dukiya ta bisa yana son dukiya. Wa ya ba? Zawul qurba, ƴan uwan shi na kusa. Ashe ana buƙatar ka fara taimakon ƴan uwanka na kusa tukun. Ƙannan uwa da na uba ka tabbatar da ka taimake su. Ƙannanka, yayyanka ka taimake su. Yaya?
واليتامى والمساكين.
Ka ji wale ma, sannan ka taimaki marayu. Ba a san aban marayu su ta dangaririya. So ake muminai su taimaka musu, su ciyar da su, su shayar da su, su tarbiyyantar da su, su sa su makaranta addini da zamani. Wal masakina, da talakawa. Don haka talakawan gari duk wanda bai da shi ana buƙatar masu shi su taimaki waɗanda ba su da shi.
Gaskiya ne.
Yaya?
وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Kaji wa sabili, sai matafi wanda ke kan hanya. Wanda ke kan hanya ka lura wannan matahi ne amma yana da matsala, to ka taimaka mai. Matahi ne amma ga shi guzuri ne ya ƙare, Allah ce ka taimaka mai. Wasa'ilina, da mai tambaya wanda zai ce wani da Allah in an yadda haƙƙin Allah ina buƙata a taimaka ma. Ko kuma mutum ya same ka har gida ya ce wani ka taimaka man da abin da zan ba iyali na su ci. Wa firriqabi, da kuma fansar bawa. Bawa ne ubangida ne ya rubuta mai cewa ya kawo 100,000 zai yanta shi ya zama ɗa kamar kowa. To in ka hidda haƙƙin Allah ka bashi. Yaya?
وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Ka ji wa ƙamar salata, sannan ya tsaye da sallah kan lokacinta, ba wai sadda ya ga dama ba. Wa ata zaka, kuma ya ba da zaka. Yaya?
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Ka ji wal mufuna bi ahadihim, da masu cikawa da alƙawullansu idza ahadu, lokacin da suka yi alƙawari. Ashe duk mutumin da ke saba alƙawari ya al'umma, to sai daga ta kai ƙasa karo. Kaji sharaɗin sallah. Wannan wasu ne shika-shikan musulunci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zayyana, ba wani malamai ba guda uku. Domin su shika-shikan musulunci na malamai babu shishiken musulunci shine karatu. Shishiken musulunci karatu. Dan in ba karatu musuluncin ya rushe.
Allah maɗaukacin sarki ya ce da masu cikawa da alƙawullansu lokacin da alƙawar yaya.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Kaji wasabirina fil ba'sa'i, da masu haƙuri lokacin tsanani. Duk irin tsananin da suka shiga sun yi haƙuri, ba su ruɗe ba suka ce wani ya sa masa hannu, ko wani ya jehe su, ko wani ya masa kaza, ba su yi wannan ba. Wahina ba'as, da lokacin yaƙi sun yi haƙuri. Tsananin yaƙi da wahalar yaƙi bai sa suka gudu suka ba manzon Allah baya ba. Ko talauci. Yaya?
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Kaji ula'ika, waɗancan masu irin waccan ɗabi'a, masu irin waccan suffa, allazina sadaqu, su ne suka yi gaskiya wajen bin Allah. Wa ula'ika humul muttaquna, kuma waɗancan su ne masu jin tsoron Allah. To ya al'umma, sai ka cika wancan sharuɗan sannan za ka yi sallah Allah ya da ita. Don haka sallah ba wasa ba ce ya ku ‘yan uwana cikin imani. Duk mutumin da ke sallah, inda yana son ta amfane shi, to duk abin da Allah bai buƙata, yi ƙoƙari ka ba abu. Abin da Allah ke buƙata kuma, duk irin yadda zuciyarka ke ƙin abin, yi ƙoƙari ka tilasta ta ka yi wannan abin, shine cin nasararka. Domin dama baka cika mutumin kirki ba sai ka hana zuciyarka abin da ranka ke buƙata. Dan da Allah ya halicci bayi, ya yi mama zuciya gehe ɗaya sa fajirci, gehe ɗaya sa takawa. Da ya ce wa nafsin wa nafsin wa masawa.
ونفس وما سواها.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce rai aya ne da kuma abin da ya daidaita ran shine ƙudurar Allah. Yaya?
فألهمها فجورها وتقواها.
Kaji fa'alhamaha fujuraha, Allah ce sai muka cusa ma rai fajircinta, wa taqwaha, da kuma tsoron Allahnta. Ashe kowane mutum ya al'umma akwai takawa, akwai fajirci tare da shi. Me ake buƙata? Ka yi ƙoƙari zuciyarka kowane lokaci ka tura ta ga takawa ɗin nan. Kakka yadda ta je ga fajircin nan, kai aka ba wannan power. Eh, an baka linzami. Har kullum so ake ka ja zuciyarka ka kai ta ga takawa. Kakka yadda ka kai ta ga fajircin can. Shi sa wata sura ta ƙara bayani ya ce wa amma man kafa maqama rabbi.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Allah ya ce wa amma man kafa maqama rabbi, wanda duk ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi. Wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ran shi abin da zuciyarsa ke so. Zuciyarka na son abu na sabo sai ka hana ta. Zuciyarka na ƙin abu na daidai sai ka yi ƙoƙari ka tura ta ta wannan abu na daidai. Yaya? Fa innal jannata.
فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce duk wanda ya wannan ƙoƙarin, lalle aljanna ita ce makomarsa. Ashe ya al'umma akwai buƙatan mu dage mu ci gaba da kwaɓa zukatanmu. Mu riƙa kwaɓo zukatanmu su je ga takawa ɗin. Musamman wannan rayuwa da muke cikinta yanzu. Ga talauci, ga kunci, ga rishin kwanciyar hankali. To ma daman muka ce ba mu tsaya muka yi aikin da zai amfani mu lakira ba, wallahi babu wanda ya kai mu asara. Dan ba wai rayuwa mai tsawo ba can baya. In ka binciki rayuwa ta kakanninmu yadda suka yi ta, sun yi mu more. Ko da daɗi, da wadatar lafiya, da kwanciyar hankali sun yi mu. Dan daga nan in za su ta yadda ba ko Katsina, abin da suke tsoro daga kura sai zaki sai maciji. Ko kai ku yanzu ɗan adam kake jin tsoro. Su kauda in suna tahiya suka ji ɗuriyar mutum, hankalinsu sai kwanta. Saboda sun sami aminci, sun samu wanda zai taimake su. Kai ko yanzu in kana tahiya da ka hango mutum tsoro kake ji, musamman da daddare. Da ka hango tocila sai hankalin sai gaban ka ya faɗi.
Har da rana ma yanzu ya al'umma babu aminci. To ashe mutumin yanzu babu wanda ya kamata ya bi Allah kamata. Wanda ka lura mutanen da Allah ya ba mu labarin ya ba su matsayin da bai ba mu ba. Sun daɗe duniya sun more. Amma ya al'umma duk da morewar da suka yi, kaga sun koma ga Allah. Morewa ta zama aikin banza. Kadiba mutanen Nuhu iya rayuwar shi ta wa'azi cikinsu shekara 50,000 ne. Iya wa'azin da ya yi masu. Eh, da ƙarhi yadda awai ba da tsufa ba ya al'umma. Amma ƙur'ani ya ba mu labarin ya shekara 50,000, jewan 100 ma. To sai da aka yi sotara har da ɗoriya. Muka yanzu duk taron mu ba wanda ya ɗau ɗarin ta farko. Duk nan. Ko duk wanda ya ɗauko ta za a ga da ƙyar yana iya tafiya. Ba a shawara da shi. Shi kai ne ya gaji da duniya, ‘ya'yan shi sun gaji da shi balle jikoki. Duniya ta gaji da shi. To shi ya al'umma ya kamata mai makan mu ƙiyamun laili. In kawo muka sake wallahi za a faɗo daga sama a zarce rijiya. Don duk talakan da ke rayuwa a wannan ƙarnin ba magana daɗi tare da shi. Babu daɗi. Saboda abincin marar daɗi bai wadace ka balle mai daɗi. Ko ba mai ƙoshi. Ba mai wuce ta yanzu. Ko mun dare aka yi mata yi hannu za ka sa. Ko
Ba tambaye ka ƙoshi sai dai a ce ka ci abinci.
ƙwarai da gaske ba a tambayi ƙoshi sai dai a ce ka ci abinci. To ashe ya al'umma akwai buƙatar duk talaka mai hankali jikin shi to ya dawo ya rungumi littafin Allah. Ka ci gaba da karatun littafin Allah. Don duk mai karanta Ƙur'ani yana aiki da shi wallahi bai taɓa duniya da lafiya. Su kansu abin da suka faɗi kenan, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Fiyayyanku wanda ya san Qur'ani ya sanar da wasu. To ashe littafin nan da mutane ke ki wallahi mu rungume shi da daraja. Mu dage karanta shi za mu samu kariya daga Allah. Mu dage karanta bakin shi da fassara ce da kuma aiki da shi. Nan ce ta yake. Wannan shine nasarar mu ya al'umma. Amma ma damun muka biya ma wannan haurage ta duniya, kullum sai dai a tsugunna can a zagi gwamnati da kai, a koma can a zage ta, a koma can a aibata ta. Wannan abin ba mahita bace wurin. Ba mahita bace. Abin da ke mahita mu koma ga Allah dan shi ke da duniya shi ke da lafiya. Da ka riƙe shi da daraja wallahi baka tabiya. Dan babban ciwon duniya kenan. Walau anna ahlal qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Sai dai me To kaji ciwon duk duniya. Don haka in ka lura inda lalurar duniya ta nuha daban, inda aka ta ake nemo magani daban. Ƙafa ce ke ciwo sai aka riƙa neman maganin haƙori. Kaga babu ranar da za a dace. To haka fa muke Najeriya yanzu. Ko kuma in ce duniya. Walau anna ahlal qura, Allah ya ce da dai mutanen alƙarya amanu za su yi imani. Wattaqau su tsara dokokin Allah. La fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ce da mun buɗo masa albarkoki, ba ma albarka ɗaya ba. Barakatin aka ce ba barakatin ba.
Allah ce da mun buɗo masa albarkokin sammai da ƙasa, sai dai kash walakin kazzab.
An samu saɓani.
Yi an samu matsala, mutane sun ƙaryata. Ka kausan ba wai Allahn da ya bayi ba, kai kanka bawan Allah so kake cikin iyalinka a riƙa yi ma daidai. Gidanka so kake da ka kafa doka ka ga da matanka da 'ya'yanka kowa na binta sau da ƙawa. Ƙwarai da gaske, abinda ba su sa ransu ba su tambaye ka ba sai kai musu, saboda ladabi da biyayya. Amma da sun bijire ma ba za su ji daɗin zama da kai ba. To balle Allah da ya yi mu, ku dibi irin ni'imomin da Allah ya mu ya al'umma ba su kilguwa.
Ba su
Ba su kilguwa. Atakum min kulli ma sa'altumu.
وآتيكم من كل ما سألتموه.
Wa in ta'uddu.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Innal insana.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah ya ce na kawo na ba ku duk abin da kuka tambaye. Kaji duk abin da mutane suka tambaye Allah ya kawo abin ya ba su. Ku dibi duk daɗin ɗa, Allah bai da ɗa. Amma dibi Allah ya baka wani biyu, wani uku, wani 10, kai har mai 40 akwai. Kyauta Allah ya ga dama ya baka. Kuma ka gane baiwa ce daga Allah, wani ya lullunka ka arziki Allah bai bashi ɗan ba. Hammatin yana auren ‘'yan matan sai ya ga wadda ta hayayyafa sai ya je ya auro ta. Kai wata mata na goyo sai ya auro.
Ko a dace.
Eh, ko a dace kun ba a dace ba, don ka gane Allah ke ganin dama ya ma mutum kyautar ɗa. To duk daɗin ɗa Allah bai da ɗa, kai kuma ya baka yaya. Ku dibi duk yadda kake jin daɗin zama da matarka, shi Allah bai da mata. Amma saboda san bayi da yake masu ya ba ku mata irinku, jinsinku. Kuma dibi duk halittar da Allah ya yi, wallahi babu halittar da Allah ya mutunta kamar ɗan adam. Ka dibi dabbar gidanka tsirara take. Duk girman raƙumi tsirara yake.
Duk sanyi.
Duk sanyin nan kanshi zai ƙare da ruwa da iska da ƙura da komai.
Gaban jama'a yake nufasi.
Kuma gaban jama'a zai tanya tara da matarsa. Haka tumaki, haka awaki, ya al'umma. Kuma da yake Allah haka ya tsaro rayuwarsu, da za ka sa ma dabbar gidanka sutura ba ta yi mata kyau. Ko kai kuma da Allah ya mutunta ka ya hore ma sutura, da za ka yawo tsirara abin bai kyau. Kauce ma za a ce ka haukace. Ko to duka mutuntawa ce wadda Allah ya ma ɗan adam fiye da kowace halitta. Ya ce wa laqad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Faddalnahum.
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah saka ya alkai. Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, haƙiƙa mun mutunta ɗan adam. Ya ce wa hamalnahum fil barri, muna ɗaukar su akan tudu. Duk abun hawan da ke yawo kan tudu Allah ke ɗauke da bayi ba abun hawan ba. Dibi jone-jonen da ake ma mota, ai ta gudu da ita, kuma Allah saboda ƙudura ta ya kai bayi inda suke buƙata lafiya. Ji jone-jonen babur, ji na keke, ji na jirgin sama, ji na jirgin ƙasa ya al'umma.
Ƙwarai.
Ya ce wa bahari, haka a cikin teku ma ni ke ɗaukar ku. Ji jirgin ruwa ya al'umma. Gari guda wani jirgin sai an wata 6 ane mai lodi, kuma cikin ruwan zai taho. Kai wani nan za a haihai cikin ruwan, ya gama rayuwa ta cikin ruwan bai zo kan tudu ba. Domin wani jirgin ruwan komi akwai, akwai firamare, akwai sakandare, har jami'a akwai, akwai kasuwa, akwai komi. Yanzu haka da lambuna da komi, duk wani abu da ka sani akan tudu akwai shi can cikin ruwan.
Eh, har airport ke akwai. Saman jirgi na ruwa ya al'umma, kuma duka Allah ya yi ne don ya mutunta ɗan adam. Allah ya ce wa razaqnahum min at-tayyibati, mun azurta su da abubuwa masu daɗi. Abincinka ba irin na dabbarka ba. Allah ya ce faddalnahum, mun fifita su ala kasirin, akan mai yawa min man khalaqana, daga abin da muka halitta, tafdilan, fifitawa. Da haka ƴan uwa sai a yi haƙuri don muna cikin gajiya da bacci, don jiya kamar yanzu muna dan kamar muna wannan aikin. To a yi haƙuri da abin da ya samu, za mu kira.